Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Dabaibayi na marubuciya Khadija Ahmad, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku daure ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don samun labaranmu a kan lokaci. Wanda bana ce ga dalilin hakan ba, sai dai abin da na sani ba zai taɓa yin abin da ya san bai kamace ni ba. Hannu ta sa ta share hawayen da ke fita a idon Sam, ta ɗora da cewa, "Samira, yanzu da Allah ya kawo ki gare mu ba zan kuma yarda ki bar ni ba. Ke ce za ki maye min gurbin 'yar uwata, a fuskar ki zan rinƙa ganin Mariyata." Ta ja hanci tare da kamo hannun Anwar. "Insha Allah ba za ki kuma shedding tears ba while we are alive. Anwar is your brother and Bello ma. Haka Wik is younger to Anwar. Sam, I never thought ke ce wacce suke kulawa da ita. But daga yanda na ji labarinki a bakin barista ya sa ni tausaya miki. Na kuma sa yarana lallai su taya uncle ɗinsu fighting, don wannan case ɗin is not just for this career, it's a big goal in his own life and theirs." Ta kalli Anwar kan ta kuma maida idonta kan Sam. "Ki yi haƙuri da maganganuna, na sani sun yi miki tsauri da nauyi a yanayin shekarunki, but I know my baby has a deep understanding. Kar ki taɓa bari wani abu daga maganata ya taɓa ki. Kada ki damu kwata-kwata. I am with you. Your brothers are Ta ƙarashe da sigar tambaya. Jijjiga kai Sam ta yi tare da daɗa rungume Ammi. Cikin sanyin muryar kuka ta ce, "I'm so happy, Ammi. Yau is one of the best days in my whole life. Yanzu saura abu biyu burina ya cika." "Abu biyu?" Suka kalli juna Ammi da Anwar. Jinjina kai tayi, "Na farko Ammi, ina son mommy na ta dawo gare ni 'cause ina ji a jikina she is alive somewhere else in the world. Na biyu kuma akwai haske na da nake kwana in tashi da shi cikin zuciyata. Kullum Daddy used to tell me kada na bari yayi nisa da ni." "What is that?" Ammi ta tambaya cikin bata hankalinta baki ɗaya. "I don't know, since when Daddy passed away na kasance cikin mafarki." Nan ta kwashe labarin tsaf ta ba su cikin zubar hawaye. "Shh, insha Allah hasken nan naki zai bayyana gare ki soon. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Ta daɗa janta jikinta tana rarrashinta. Gyaran muryar da yayi ne ya sa su ɗagowa. Cikin ciccin magani ya ce, "Ammi, ba fa ita kaɗai ke a gabanki ba, gani ga Munubiya. But duk kin yi focusing kanta. How did you lose?" Hararar wasa Ammi ta mishi, jin yana nuna kishinsa a fili. Munu da ke gefe ta ɗan dara a hankali kan ta kada baki ta ce, "Bro A, are you jealous?" Saurin shan mur yayi, "Am what? No, never da wannan yarinyar. Malama, tashi jikinta, ku je ku yi sallah ku yi wanka sai ku fito." Dariya reaction ɗinsa ya ba su. Ammi ta ɗago kanta with a smile on her face ta ce, "Maza ku je wancan way ɗin. There is a room by your right hand side. Nan ne masaukin ku." Ta yi pecking forehead ɗinta. "Ammi," ya ce cikin ciccije lips. Murmusawa suka yi duka sannan suka wuce, yayin da shi kuma ya maye gurbinta. "A'a, kai ba masallaci za ka wuce ba ne?" Tashi yayi, "Ina son na ji ɗumin Ammi na tukunna." Karan hancinsa ta ja, "Ba za ka taɓa girma ba. Not until I give you grandchildren." Ya yi winking eyes ɗinsa kan ya fita a guje. Dariya tai ta juya bedroom ita ma cike da farin ciki, bayan ta leƙa kicin ta shaidawa cook ya maza ya shirya table for four. Lokacin dinner Ammi ke tambayarsa school ɗin da zai kai su, nan ya sanar mata boarding school zai kai su kuma gobe. Fork and table knife da ke hannunta ta ajiye. "Why boarding school?" Sai da ya sauke numfashi ya saci kallon su, duk sun tsira masa ido, ya ce, "Ku tashi ku ba mu wuri." Bayan sun tafi ta ce, "An, me ke faruwa ne? Ko uncle ne ya ce ka yi hakan?"
Girgiza kai yayi cikin rawar murya ya ce, "Ammi, I'm afraid, don't know who to trust." Nan ya kwashe duk abin da ke faruwa, kama da wannan motar da ke kawo musu ziyara and ba san ko wane daga cikin gidan nasu ke hulɗa da su ba, har zuwa neman halaka su da aka yi. Ya ɗora da cewa, "Na sani Uncle will never do such thing, but canjin makaranta daga wacce Uncle ya sa na kai su ɗin is the only way for their safety. Na riga da na yi wa Miss Chole magana kuma mun gama magana, gobe zan kai su. In 2 years time they will be graduate." Ya yi winking eyes ɗinsa tare da miƙewa don barin wurin. Ammi da jikinta ke a mace don sosai maganar tasa ta firgitar da ita, ta ja salati haɗe da girgiza kai ta ce, "Yanzu cikin wannan yanayin ka baro min Bello?" Tsayawa yayi tare da waiwayowa, "Kar ki damu, na bawa Gwaggon Munubiya amanar shi. She will look after him. Hashim too is with him all the time and akwai SS kewaye da gidan. Duk moves ɗin kowa za a ke sanar da ni. Bara na yi sallah na zo, yau kusa da Amina zan kwana." Ya ce haɗe da ɗaga gira yana mata warm smile ya fice. Numfashi ta sauke tare da saurin maida hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Wannan wata irin rayuwa ce cike da ƙalubale? Who want to bring them down? Shin meye ribar ruguza farin cikin marayun Allah? Da wannan tunani Ammi ta ƙarasa ɗakinta ta tada sallar magariba. A ranar kusan kwana suka yi hira ita da Anwar, don tun 8 ya kora Sam da Munu ɗaki da cewar kada su kasa tashi gobe da safe. A zuciyarsa kuwa har da kishin yacce Ammi ke bawa Sam kulawa sama da shi. Washegari tun 6 suka hallara saman table, sai dai har yanzu basu fara cin breakfast ba. Sanadiyyar al'adarsu ce sai kowa ya zo ake fara cin abinci. Hakan ya faru ne ta dalilin Sam da bata fito ba. "Anya kuwa Samira lafiya? Tun ɗazu da kika kira ta tace gata nan amma shiru." Munu ta ce, "Ammi haka take, bata son cin abinci, ko a gida haka Gwaggo ke fama da ita." "To Ammi, let's just start before na faɗin muku a nan." Ya ƙarashe haɗe da turo baki. "Je ka kirawo ta," ta ce da shi. "Me?" Ya nuna kanshi da yatsa. Ganin kallon da ta yi mishi ya sa shi miƙewa ya nufi downstairs. Cike da ƙufuluwa ya shiga knocking bisa door. Ƙofar ce ta buɗe, alamun ba a rufe take ba. Ya taka cikin ɗakin, daɗaɗɗen ƙamshi ne ya bugi hancinsa har bai san sa'ilin da ya lumshe ido ba. Ɗakin neat yake tamkar ba a taɓa kwana cikinsa ba. Tsintar kansa yayi da ƙare ma ɗakin kallo, numfashi ya sauke gami da juyawa zai fita, idonsa ya sauka bisa curtains da ya ga suna motsi. Maida idonsa yayi view ɗin ɗakin, ko alama bai hango floors na motsi ba, bare ya ce iska ake. Idonsa da suka yi ƙasa ya sa shi hango sanɓaleliyar farar ƙafa mai ɗauke da zara-zaran fararen yatsu, sai mutsu-mutsu suke. Murmushi yayi mai sauti ganin yacce take ɗage ƙafafu, ita a dole bata so a ganta. "Yaro yaro ne," ya furta a hankali. Takawa yayi har gabanta ya sa hannu ya yaye curtains ɗin. Tun daga idonta da ke rintse ya shiga ƙare mata kallo, zuwa kyakkyawar fuskarta da ke sakaye da baƙar talha, zuwa shining pink lips ɗinta, ya gangaro saman ƙirjinta da tsabar bugu da yake har sama da ƙasa yake yi, wanda ya ba da ƙaimi wajen tona albarkatun ƙirjinta da suka ɗan girma. Riga ce fara ƙarama daga ciki wacce tayi fitting ɗinta ainun, aka yi styling cikin baƙin wando palazzo. Sosai rigar tayi mata kyau, don duk da girman wandon sai da ya tona asirin dirin da Allah ya mata. Ga sassanyen ƙamshin da ke tashi cikin jikinta mai ɗan karen daɗi, wanda ba wai turare ba ne kaɗai, sabulu ne da toners masu ɗan karen tsada. Lumshe ido yayi ya kuma buɗewa saman fuskar tata wanda yayi daidai da buɗe idonta. Cikin rawar murya take furta, "Ni ban son zuwa boarding school." "Me yasa?" Ya tsinci kanshi da tambayar ta, idanunsa stick to her lips da ke motsawa a hankali. "Bana so na bar kusa da Ammi. She is mine, Sam." Ya ƙarasa da in'ina. "Ni ma ai tawa ce." Bai Bata damar ƙarasa maganar ba, cikin zare ido da ƙoƙarin ƙwatar kanta ta shiga dukan ƙirjin shi tun ƙarfi. Tsawon wasu sa'o'i har ta fara yin laushi. Oga Anwar kuwa hannu ya sa haɗe da tallafo ta cikin jikinsa yana sakin numfashi out of control. Jin shiru ya sa Ammi mara musu baya. Tun kan ta ƙarasa ta hango ƙofar a wangale amma ba alamunsu. To ina Anwar yayi? Ta ayyana hakan, sai dai sautin da take jiyowa daga ciki ya sa ta ɗaga ƙafa. Tsugunewa ta yi a bakin ƙofa cike da tashin hankali. Da ƙyar ta iya ɗaga murya ta ce, "An." Tamkar saukar aradu muryar tata ta doki kunnuwansa. Da ƙyar ta tattara courage ɗinta ta angaje shi gefe tare da faɗawa jikin Ammi haɗe da sakin wani marayan kuka. A kiɗime Ammi ta ɗago kanta ta shiga duba ta tamkar mai nemo wani abu. Kan ta kaɗa baki ta ce, "Maza share hawayenki 'yar albarka, ba abin da zai same ki kinji. Makarantar da zaki ta ƙawata ce, duk lokacin da kike kewata zan sa a baku waya sai mu rinƙa jin lafiyar juna." Ta ɗaga kai. "Good, maza ku je, na sa Eliza ta yi miki packing abincin cikin flask dan bazan so 'yata daga zuwa ta fara da abincin makaranta ba ko ya?" Nan ma kuma ɗaga kai tayi. Ammi ta sa thumbs ɗinta biyu ta ja kumatunta. "Oya, give me that 1 in million dollars smile." Murmusawa ta yi haɗe da kuma shigewa jikin Ammi. "Wuce ka ɗauko kuɗi ku je ka saya musu suturu kafin ka yi dropping ɗinsu," Ammi ta furta ba tare da ta kalli sashin da yake ba. Jiki a mace ya ja ƙafa tare da raɓewa ya fita ta wani hanyar. Saman sitiyari ya kwantar da kai idanunsa a lumshe. Ya san cewa yana da yawan buƙata amma bai taɓa expecting ƙaramar yarinya irin Sam za ta iya jan ra'ayinsa har haka ba. Shin me ke faruwa ne? The feeling is so what that he can't even imagine yanda aka yi har ya isa gare ta ya kuma mallaka mata bakinsa da ko Kimberly da take faɗi tashi wajen ganin ta samu matsayin sumbata bata yi nasara ba, sai ƙwailar yarinyar da bata yi wata cikakkiyar balaga ba. Furzar da iska yayi lokacin da ya jiyo sautin taku. Daga can ya hango ta kwance gefen kafaɗar Ammi, Munu na gefe suna murmusawa, farin ciki lulluɓe da kowannensu. Knocking da aka yi bisa window ya sa shi saurin sa hannu ya buɗe. "Maza ka sauke su ka dawo," ta ce gami da juyawa ta koma. Forming line yayi da baki haɗe da cije haƙoransa har ana iya hango yanda gefen goshinsa ke loɓawa. Shiru ne ya ratsa motar. Munu da ke a gaba ta fi maida hankali wajen ƙarewa garin kallo, yayin da Sam ke rakuɓe a kujerar baya. Sosai ya yi musu siyayya kan ya je ya damƙa amanarsu a hannun Miss Cholai, inda aka wuce da su ɗakin kwanansu direct mai ɗauke da gadaje biyu gefe da gefe. "Ya Allah," Sam ta furta ido waje. Munu kuma ta ce, "Masha Allah." Rungume juna suka yi. Idanunsu suka shiga roaming around ɗakin. Bangon ɗakin manne yake da stickers ɗin Sophia da Face, yayin da kowane gado ke haɗe da reading table, sai toilet madaidaici. Kalar ɗakin pink ne, haka ma kalar curtains da carpet ɗin duka. Knocking da aka yi bisa door ne ya sa su dawowa daga duniyar kallon da suke. "Yes," suka furta a tare. Wata dattijuwar Baturiya ce ta leƙo ɗakin with a smile portrait on her face. "Welcome to St. Teresa College." Nodding suka yi gami da faɗin, "Thank you. I'm Mrs. Patricia. Da fatan za ku ji daɗin kasancewarku a nan. Ni ce shugabar ɗakuna hostel ɗinku. Hope you will cooperate with me." "Sure," suka ce. Ta yi musu thumbs up ta tafi haɗe da rufe musu ƙofa. "Saint Teresa," Munu ta furta cikin rolling eyes kan ta faɗa saman gado. Ta nufi bathroom ta ɗauraye hannu ta fito. Gefen gadon ta zauna ta shiga buɗe flask don kauda yunwar da ke ƙwaƙularta. Care to complain yourself. Hannunsa ɗaya ya ɗora saman handle ya janye gami da waiwayowa. Zaune take medicated glass maƙale saman idonta tana duba jarida.
Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke kan ya taka ya isa gabanta. Daidai ƙafarta ya gurfana, kansa a ƙasa, tunda yake bai taɓa jin kunyar Ammi kamar ta yau ba. Ina sauraron ka. Muryarta ta katse sa, lumshe ido yayi gami da buɗe su saman ƙafarta. Ya ɗora hannayensa a kai ya shiga mata matsa. Ga mamakinsa sai ta janye ƙafar cikin haɗewar fuska. Ta ce, "An, kar ka maida ni babbar kurum mana. Ta ya kake neman fito da sabbin ɗabi'u wanda ko a Yahudu mara kunya ke yin hakan? Kar ka bari na kuma tambayar ka." Rufe ido yayi ya ce, "Matata ce." Cikin rawar murya ta ce, "Matarka ce?" Ɗaga kai yayi idon shi a ƙasa. Ammi, ban so kika yi forcing ɗina na faɗa miki ba. This is not the right time. Right time? Is this what you are supposed to say to me? Wait Anwar, ta ya aka yi Samira ta zama matarka? Da yawun wa? Wane ya baka ita? Kawunta ne, Kawu Kabiru, ya ce idonsa a lumshe. Anwar, yaushe ka fara ƙarya? Na zata kawunta an neme shi an rasa. Wait, don't tell me you are behind all this. Not all Ammi, ya isa. Ta ɗaga masa hannu tare da juya masa baya. Rarrafawa yayi ya riƙo ƙafarta jin tana shashsheƙar kuka. Na rantse miki da Allah Ammi, na yi hakan ne saboda farautar ransa da aka fara. Ta juyo hawaye na bin fuskarta. Kana so ka ce shi ma ana neman rayuwarsa ne? Haka ne, ciki har da matarsa da yaronta. Cike da mamaki ta ce, ban fahimce ka ba. Gyara zama ya fara da cewa, wata rana na fita zagayen gari, daidai wani lungu Ahmadu Bello Way, na hango wani saurayi na leƙe. Hakan ya sa na ja gefe na yi fakin don ganin abin da zai yi. Bisa mamaki na da ya ga babu kowa sai ya fito gami da ya fito wata babbar mace. Ta zo suka faɗa wani ɗan ƙaramin gida, sai da na tabbatar sun shige na fito. Ta bayan wani windo na tsaya don na ji me ke faruwa. A gefe guda wasu masu tada zaune tsaye na kira 'yan sanda. Cikin ikon Allah sai na ji maganar mace na faɗin, na ce muku ku ida kashe shi kun ƙi. Wai shin ba kun yi min alƙawarin kashe Kabiru ba ne ko dai ba kwa son kuɗin ne? Kun kuwa san alƙawari, da kanku kuka dafa Ƙur'ani kuka kuma rantse za ku kashe mana shi. Kai kuma Amir, ina zancen fyaɗen da za ka yi mata? Wai ku wasu irin daƙiƙai ne? To billahillazi na ba ku kwanaki 3 rak ku aiwatar da abin da na ce muku. In ba haka ba za mu yi da kanmu, idan ya so ku yi biyu babu. Haka ita ma uwar yarinyar mu kashe ta don mun gaji da ajiyar kayan da ba mamora. Baya na ja da jin haka, a take na bar wurin jiki na rawa na nufi makarantar da Brobi yake kula da Sam. Na shaida masa duk abin da na ji. Momi wallahi kuka nake, da ƙyar na iya sanar da shi labarin. Tun daga wannan ranar muka saka ido kan shige da ficen su. Kwatsam a kwana na biyu sai gashi an kawo Samira asibitin Hashim. Ganin haka na sa DSS Bashari ya tura aka kama kafatanin gidan with the exception of shi uncle ɗinta da babban yaronta, na tura su Nijar ƙarƙashin kulawar abokina shugaban ƙasar garin. Aurena da Sam kuwa ya faru ne dalilin ajiye ta a wurina da na ce zan yi. Kawu ya nemi tayina a kanta da farko. Na ƙi aminta, sai dai tsoron abin da ya faru da ita da Amir kada ya kuma faruwa da ita. Tun daga Habibi ya sa na yarda. A ranar Mutawakkilu ya amsa waliccina, aka ɗaura aurenmu bisa sadaki miliyan 1, wanda na buɗe account da sunanta na ajiye a ciki da alƙawarin duk sanda ta san gaskiyar lamarin zan mallaka mata haƙƙinta. Sa'annan na tambayi ra'ayinta a kaina. Ba iya nan na tsaya ba, don na yi tattaki har Turkey na danƙa kamfanin da ke can a hannun gwamnati da ta ci gaba da kula da shi tare da ba su 2% na riba. A yanzu haka Habibi wato ɗan Kawu Kabiru na tura shi karatu Singapore, shi kuma Kawu yana gidan Mutawakkilu wato shugaban ƙasar Nijar. Ammi durƙushewa ta yi hawaye na bin fuskarta ta ce, An, cikin labarin nan wace uwar yarinyar da aka gaji da ajiya?
Murmushin da ya fi kuka ciwo ya ce, "Ammi na, Momin Sam na raye." Ƙirji ta dafe da hannu. Cikin kubcewar kuka take faɗin, "An, kada ka yi min ƙarya, ka faɗa min gaskiya, don yin hakan ba zai kwantar min da hankali ba, sai dai ya tada min." Hannuwanta ya kamo cikin nasa. "Ammi, ki nutsu ki saurare ni. Yi miki ƙarya da wannan maganar babu riba a gare ni. Mahaifiyata, ki sani duk wannan faɗi tashin da nake saboda farin cikin ki nake." Hannu ta sa ta share hawayen fuskarta. "An, zan haɗa ka da Chief of Army Staff na Najeriya, Mada Aliyu. Lallai ina so a kamo min matar Kabiru. Don tabbas tana da masaniyar inda Mariya take." Waya ta ɗauka da niyyar kira, yayi saurin cewa, "Ammi, zan fi so mu bi komai a sannu. Idan muka ce za mu bi abin sama ta ka, abin ba zai zo mana da sauƙi ba yanzu. Yanzu haka Bro B yana can kan binciken wanda suka kawo mana hari a hanya, wanda nake kyautata zaton hakan will lead with to mutanen da ke riƙe da su Aunty Mariya." Jim ta yi can ta ce, "An, all these years a ce Mariya na raye, shin wane irin hali take tsayin shekaru?"